Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fatima ce ko Zara. Kashi na 8 na marubuciya Farida wacce aka fi sani da Real Fido. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A fusata Sama ta miƙe zaune ta fara magana cikin faɗa-faɗa kamar stop please, ba na son irin haka. Kar ku ƙara don Allah tunda kun kasa bani shawarar yadda zan mallake sa. Saboda haka ku yi shiru ku ƙyale ni don na rantse da sarkin da ke busan numfashi. Ko zan yawo a tsirara ne sai na tabbatar na cika wa zuciyata burinta. Ta faɗa tana barin ɗakin fu. Me yasa kake ɓoye min kanka kamar wanda ba shi da gaskiya? Cewar Ishaq da ke zaune gaban mutumin nan mai kawo masa rahoto. Sanin waye ni ko kuma daga ina nake duk ba su da amfani tunda ina yi maka aiki yadda ya kamata. Cewar mutumin. Ishaq ya ce, don Allah ka taimaka ka sanar da ni waye kai, kuma me yasa kake taimako na, kuma menene Imam ya yi maka da kake ƙoƙarin ɗaukar fansa a kansa? Dariya mai ɗan sauti mutumin ya yi sannan ya ce, duk waɗannan tambayoyin ni kaɗai zan baka amsar su? Ishaq ya ce, i, a taƙaice. Ba ni da time ɗin baka waɗannan amsoshin. Dan labarin yana da tsawo. Abu ɗaya kawai zan sanar da kai shine fansar ran ƙanwata Zulaihat zan ɗauka. Kuma dole sai na fara ta kan Imam domin shi ya san komai akan zancen. Na yi da shi cikin lallami ya sanar da ni komai akan lamarin amma ya yi min taurin kai. Shi yasa na biyo ta wannan hanyar domin na yi ma kaina alƙawarin tun da ya ƙi faɗa min abin da ya faru, ni kuma ko da sa hannunsa ko babu hannunsa sai na tarwatsa duk wani farin cikinsa da na iyalansa kamar yadda aka raba ƙanwata da ‘yan uwanta da ‘ya'yanta da mijinta, to wallahi ni kuma a kansu zan fanshe takaicina. Cewar mutumin zuciyarsa na masa suya. Danƙari, ni na zaci ƙanwar taka budurwa ce, dan na san halinsa ɗan akuya ne, ashe ma matar aure ce har da yaranta. Ƙwarai da gaske, da aurenta har da yaranta biyu tagwaye Fatima da Zara. Yanzu haka shekarunsa 22 kuma shekara 4 kenan ta rashin mahaifiyarsu da muka yi. Fatima da Zara kuma, faɗar Ishaq cikin tsananin tashin hankali. Marmashi mutumin ya yi dan ya harbo jirginsa, wayarsa ya ɗauko cikin aljihun rigarsa ya nuna picture ɗin Fatima da Nazlat. Su biyu suna dariya sun saka wata kyakkyawar farar mata a tsakiya, duk suna dariya sun yi kyau sosai a hoton. Miƙa mishi wayar ya ce ga su nan har da ita Zulaihat ɗin. Ishaq yana yin arba da matar ya gane ta don ba zai taɓa manta ta ba. Zufa ce ta shiga karyo mishi ta ko'ina babu ƙaƙƙautawa. Cikinsa ya ɗuri ruwa, ƙafafunsa suka kama karkarwa. Ganin yanayin da ya shiga lokaci ɗaya sa ya ce lafiyarka kuwa? Da ƙyar ya saisaita nutsuwarsa ya shiga sakin murmushin dole ya ce Allah sarki, Allah ya ji ƙanta da rahama ya tona asirin Imam. Cewar Imam cikin inda-inda da amin ya amsa sannan ya ce ka yi sauri ka faɗi dalilinka na kirana a jejin nan, ina da aikin yi. Ok, dama zancen yaran nan ne da na ce ka bibiyar min ne. Na ce don Allah ka taimaka min, wallahi malamina ne ya ce min akwai wani baƙin zare a wuyansu kuma tun suna jarirai aka saka musu. Shi ya ce har yanzu suna sanye da shi kuma akwai matsala. Tunda ya ce ta wannan baƙin zaren iyayensu za su iya gane su. Amma in aka cire su iyayensu ba za su taɓa gane su ba tunda tun suna jarirai na raba su da iyayensu. To don Allah ka taimaka min please, ba na son mai da hannun agogo baya. Ishaq ya faɗa cikin marairaicewa. Dariya mutumin ya kece da ita sannan ya ce amma wallahi ka yi ganganci. Tunda kake a rayuwarka ka taɓa jin uwa ta kasa gane ɗan da ta haifa da cikinta? I mana, ina faɗa maka tun suna ƙanana rabonsu da iyayensu. To ta yaya za su gane su? Cewar Ishaq. Dariya ya sake kecewa da ita sannan ya ce tun da haka kace zan gwada na ga ko zan iya. Ya faɗa yana shiga motar shi ya bar jejin da gudu. Wani nan nauyin ajiyar zuciya Ishaq ya sauke sannan ya ce Allah na gode maka da ka kuɓutar da ni a hannun mutumin nan. Tabbas zamana da kai akwai babban haɗari in har kai yayan Hajiya Zulaihat ne. Hankalinsu ya yi bala'in tashi bisa ga mummunan labarin da Mufida ta kawo musu na cewa wani ya sace Khalisat. Tuni gidan ya kawar da hayaniya da jimamin wannan al'amari.
Shiru Alhaji Imam ya yana tunanin abin a ƙwaƙwalwarsa. Tambayar kansa ya shiga yi, shin a cikin maƙiyan shi wane ne zai sace masa ‘ya? Lallai dole ne ya tashi tsaye ya miƙa case ɗin a police station. Dan an ce da wuri-wuri ake dukan ƙarfe, don a rayuwar Alhaji Imam babu abin da ya tsana face ya ga 'ya'yan shi mata suna hulɗa da samarin banza. Saboda a cewarsa kar a lalata mishi su kamar yadda yake ɓata na wasu. Farhan ne ya matso kusa da mahaifin nasu cikin jimami ya ce, "Daddy, me zai hana mu kai report ɗin wannan matsalar a police station? Shirin nan fa ba zai haifar da komai ba, kuma ni ina tsoron kar mutumin nan ya halaka ta ko kuma ya mata wani illa." Numfasawa ya ce, "Ka kawo shawara, ni ma abin da nake tunani kenan, mu je kawai." Haka suka shiga mota, mai gadi ya buɗe ƙofar gidan, suka fito da niyyar travel da niyyar zuwa gurin police station. Wani wawan birki ya saki bisa ga abin da idanunsa suka yi masa tozali da shi. A firgice ya fito a mota ya nufe ta da hanzari. Daddy ma ganin Farhan ya fita a mota a firgice ya sa shi ma ya bi bayansa. Tsaye ya yi a wurin cak kamar an dasa shi. Ya kasa ko motsi har Daddy ya iso wajen. Wasu zafafan ruwan hawaye masu zafin gaske kawai ke fita a idon shi. Daddy ma ganin Khalisat yake. Ganin Khalisat yashi a ƙofar gidan cikin jini male-male, babu ko alamun rai a jikinta. Ya sa ya durƙusa a gabanta yana mai ƙara tantance shin da gaske ne ko kuma wasa ne abin da idanunsa ke hasko masa. Kusan 5 minutes kowannensu ya kasa furta komai. Farhan ne ya ƙarfin halin ɗaukar ta cikin sympathy ya cikin gida da ita. Gudun idon jama'a a kansu. Saɓanin Daddy da ya suman zaune a gurin. Gurin ya shiga cikin tunani. ‘Yan Fati ya shiga tunanin wani tsinanne ne ya ci mutuncin ‘yarsa haka. Bai gama tunanin abin da yake ba ya ji shigowar message a wayarsa. Yana dubawa ya ga baƙuwar namba, hakan ya sa ya duba saƙon da sauri kamar haka. Na san zuwa yanzu saƙona ya isa gare ka kuma ka fara tunanin wanda ya aikata ma ‘yarka haka ko kuma ya sa aka yi haka. To ina son in baka shawara. Kar ka saka kanka damuwa wajen gano wanda ya yi mata hakan domin ba shi da amfani. Ko da yake ba lallai ba ne abin ya dame ka saboda an yi wa ‘yarka haka, saboda kai ma abin da kake yi kenan, saboda haka kar ka damu tunda dama an ce ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi, kuma yanzu aka fara kafta wasa tsakanina da kai, kuma babu forgiveness ko kuma clemency a cikin dispute ɗin da ke tsakanina da kai, don haka mu je zuwa. Na barka lafiya. Lokacin da ya gama karanta saƙon, wani irin shock ne ya ziyarce sa, lokaci ɗaya ya shiga tunanin daga ina aka turo mishi wannan message ɗin mai kama da barazana. Shigarsa cikin gida ke da wuya suka yo kansa ca, ganin Khalisat a hannunsa ga jini duk ya ɓata mata jiki. Bai tsaya ba su amsa ba, ya saka ta a bayan mota, bai ce musu kanzil ba. Sannan ya figi motar shi ya bar gidan sai hospital. Tsaye suka yi cirko-cirko, kowa da tambaya a bakinsa. Murmushin nasara Laila ta saki, sannan ta yi ciki tana shiga ta danna wata namba. Mutumin yana ɗauka ta kece da wata mahaukaciyar dariya har da riƙe ciki. Da ƙyar ta sassauta dariya ta ce, "A gaskiya yau ka faranta min rai, kuma aikinka ya yi kyau sosai. Irin wannan jina-jina da kai mata haka, har ka wuce ma gona da iri." Cewar Laila cikin dariya, sannan ta ci gaba da faɗin, "Ya batun saƙon barazanar da na ce ka aika mishi?" "Kin ga malama, na gama miki komai, kuɗina kawai nake jira ki turo min, ina da aiki a gabana." Cewar mutumin. Dariyar rainin hankali Laila ta saki sannan ta ce, "Amma ban taɓa sanin kai daƙiƙi ne ba sai yau. In ban da shashanci irin naka, ba abin da na biya ka da shi bai fi kuɗin da kake faɗin na baka ba ne, to bari ma ka ji. Wallahi ba zan baka ko sisi ba, in ma abin da kake tunani kenan." Ta faɗa cikin faɗa-faɗa. Wata uwar ashariya ya lailayo mata sannan ya ce, "In dai mugu ne, wallahi kin yi da ɗan halak, kuma muna nan za ki neme ni. Kuma na rantse da Allah ki jira ki ga abin da zan yi miki." Kit ya kashe wayar. Bayan shekara ɗaya, zaune take tana ba wa bebin da ke saman cinyarta mama, da sallama suka shigo falon shi da Auta. Da gudu Hunayf ya wajen bebin yana faɗin, "Anty Khadija, ki kawo ta don Allah." Dariya Khadija ta ce, "Yanzu kuwa zan baka ita don dama wanka zan shiga. Ina su Khalisat ne yau na ji su shiru?" "Suna part ɗin mami suna kallo." Hunayf ya bata amsa. Farhan kam bai tanka musu ba, ya cikin ɗaki.
Bebin ta miƙa mishi ta bi bayan Farhan. Amsar ta yayi yana mata wasa kawai ya ji an bankaɗo ƙofar ɗakin. A firgice ya juyo yana kallon Momsi da ta yi tsaye tana kallon yarinyar hannun shi. Murmushi Hunayf ya sakar mata kana ya ce, "Momsi, kin ga Amira sai kallon ki take." Murmushin ƙarfin hali Momi ta saki sannan ta ce, "Ina Farhan ɗin yake? Na ga shigowarsa ɗazun, yana ina?" "Yana ɗaki," cewar Hunayf. "To ka je ka ce ina neman sa." Momsi ta faɗa ta yi kamar za ta fita a falon saboda ba ta son ƙaramin yaro kamar Hunayf ya gano manufarta. Da gudu ya ciki da niyyar kiran Farhan ɗin, tana ganin ya tafi ta dawo ɗakin da hanzari. Farin ƙyallen da ta ɓoye a haɓar zanin ta ta kunto ta ɗaga ƙarƙashin bed ɗin da yaron yake kwance ta sa shi sannan ta bar falon da gudun tsiya. Karo suka yi da Khalisat da ta zo shiga falon. Kallon tuhuma Khalisat ta shiga aika ma Momsi sannan ta ce, "Lafiya na ganki haka kamar wacce aka koro?" Ta faɗa tana kafe ta da ido don ba yau Khalisat ta ɗago jirgin ta ba. Kuma tuni ta gane cewar Momsi tana ƙungiyar asiri. Cikinta ne ya ɗori ruwa, hanjin cikinta ya shiga juyawa, da ƙyar ta iya furta, "Babu komai." Dariya Khalisat ta ɗan yi sannan ta ce, "Wallahi tallahi duk abin da ya samu wani a part ɗin nan da kika fito, to wallahi ke ce, kuma ki ci gaba da aikata duk abin da kika ga dama a cikin gidan nan. Har fitar da kike yi da ke da Isa ki ci gaba da cin amanar Daddy. Ni ba zan tona miki asiri ba, zan jira har lokacin da Ubangijin talikai zai tona miki asiri." Cewar Khalisat tana nuna Mamsi da ɗan yatsa sannan ta cikin fat ɗin. Da sauri ta bar ta a nan tsaye. Ita ma sashin da ta shige tana tunanin dole ne ta kawo ƙarshen Khalisat a cikin gidan nan, saboda ta lura duk wasu sirrika da take ɓoyewa Khalisat na sane da su, don haka dole ta kawo ƙarshen ta. Bedroom ɗinta ta nufa, Laila ta gani kwance tana bacci. Tashin ta Mamsi ta shiga yi tana faɗin, "Iskancin banza, ina ƙoƙarin samar miki da farin ciki amma ke ta bacci ma kike, to wallahi ki tashi. Wannan shegiyar Khalisat ɗin ita ce matsalar mu, domin babu makawa za ta iya kawo mana cikas a harkokin gabanmu, tunda ta san duk wasu sirrika na da nake ɓoyewa. Kuma an jima kaɗan za ki ji labari mai daɗi a gidan nan, wato mutuwar Amira 'yar Farhan." "Kin kashe ta ne Momsi?" Cewar Laila tana miƙewa tsaye. Da ita ba ta amsa, "Haba Momsi, me yasa kika kashe ta? Maimakon ki yi ƙoƙarin kashe ita Khadijar, tunda dama ita ce matsalata." Wani wulaƙantaccen kallon Momsi ta aika mata da shi kana ta ce, "Ashe ba ki da hankali ban sani ba, in ban da shashanci irin naki, wa ya faɗa miki cewa ita yarinyar ba za ta zamar mana matsala nan gaba ba? To bari ki ji in faɗa miki, ba zan taɓa kashe ita Khadijar yanzu ba har sai na tabbatar na gasa mata gyaɗa a hannunta tukunna. Ko kina tunanin ba zan iya kashe ta ba ne? To in ma hakan kike tunani ki ma daina, don wallahi ba Khadija ba ko uwar Khadija ce zan iya kashe ta in har ina tare da wannan abun. Don ko ke ce kika kwanta a ƙarƙashin shi, don ko ke ce kika kwanta a ƙarƙashin shi wannan farin ƙyallen, kafin da safe zai shanye duk wani jinin da ke jikinki, daga nan kin zama gawa."
A tare suka fito a ɗakin suna dariya. Cak suka tsaya ganin babu kowa a falon. Kallon Hunayf Farhan ya ce, "Kai, ba na son iskanci, ina Mamsin take ne?" "Wallahi a nan na bar ta yaya." Cewar Hunayf daidai shigowar Khalisat ɗakin kenan tana faɗin, "Mun haɗu da ita za ta shiga fat ɗinta." Cewar Khalisat tana nufar bebin da har ga Allah bata yarda da shigowar Mamsi a falon nan ba. Kai kawai Farhan ya ɗaga mata ya hanyar fita falon don amsa kiran Mamsi. Ihun da Khalisat ta saki tana ja da baya tare da nuna bebi Amira da ke kwance ne ya sanadiyyar tsayawar Farhan cak. Da hanzari ya ƙarasa wajen Amira ya ɗauke ta, jin yarinyar ya yi ta yi masa yauni, idanun nan nata sun yi wani irin fari mai ɗaukar hankali. Sai kuma fatar jikinta da ya yi fari tas kamar wacce ba ta da ɗigon jini a jikinta. Kunnensa ya kai daidai hancin yarinyar ya ji ba ta numfashi, gabansa ne wani irin faɗuwa. Ya nufi sashin Mami da sauri su Khadija suka mara masa baya suna kuka. Mami na zaune tana kallo ita da Mufida suka shigo babu sallama. A firgice Mami ta miƙe tana faɗin, "Lafiya Farhan? Za ka shigo min ɗaki babu ko sallama?" Kasa furta mata komai yarinyar kawai ya miƙa mata bakin shi na karkarwa. Kallon farko Mami ta yi ma yarinyar ta gane cewa Allah ya yi mata cikawa. Dan abin da ta lura shine babu ko ɗigon jini a jikin yarinyar saboda daman Mami likita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Shine kawai Mami ta iya faɗa tana yin baya-baya ta zauna ragajab.
Jin kalaman Mami ya sa Farhan ya gama fahimtar abin da ke faruwa, ba ma ita kaɗai ba har da Khadija da Khalisat. Kafin su ankara suka ga Khadija ta yi lu ta faɗi ƙasa sumammiya, suka yo kanta da gudu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.